Kamar yadda kuke gani da kana, idan muka duba ga shago cikin wannan account na Pi Network, idan muka duba ga shago an yi verify na phone number, sannan kuma an yi verify na Facebook, sannan kuma an yi verify na email. So wayannan abubuwan guda uku su ne abubuwa masu matuƙar muhimmanci wanda ya kamata duk wani wanda yake mining wannan coins na Pi Network, so gaskiya ya kamata mutum ya samu ya yi su, domin gaskiya idan baka samu kai ba, musamman ma verify na phone number, so gaskiya akwai matsala, domin a lokacin za a ba mutane dama kowa da kowa ya sai da coins din shi na Pi Network wanda ya mining. So gaskiya kai ba za ka iya cirewa ba sakamakon baka yi verify na phone number ka ba. So insha Allah a cikin wannan bidiyon zauna mutane da kowa da kowa zai verify na phone number shi. So amma kamar ta kana mu alamar like a wannan bidiyon. Kamar yadda kuke nuna, shine application na Pi Network, wanda a cikin wannan application ne muke mining wannan cryptocurrency na Pi Network kyauta. So in Allah ya za mu shiga, sai mu je sai mu verify na phone number, don verify na phone number shine mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata kowa da kowa ya tsaya ya verify na phone number shi, domin idan baka samu ka verify na phone number ba, ko da ce an fara cire wannan coins, so gaskiya kai ba da a baka dama ba kai ma ka je ka cire wannan coins. So ya kamata kai ma ka je ka samu ka verify na phone number. Sannan kuma akwai mutane dama wanda suna magana, su ma suna so za su fara mining na Pi Network, so amma ba sai da za su yi creating sabon account ba. So in Allah dukkan za a cikin wannan bidiyon za mu yi creating sabon account, sannan kuma zan nuna muku yadda kowa da kowa zai verify wannan sabon account din, ko sabon account ne ko tsohon account ne, duka yadda aka yi verify na phone number a cikin shi in Allah yarda duka a cikin wannan bidiyon. So kai ma ka je ka shiga cikin wayarka, idan kai sabo ne, za ka je ka shiga cikin Play Store ko kuma App Store, sai ka je kai downloading wannan application din na Pi Network. So kamar da ni, bayan ka je kai downloading din shi, kai tsaye zai buɗe maka haka. Gashi nan zai nuna maka farko cryptocurrency mining kamar da kuke ni, made easy kamar da kuke ni. Gashi nan continue with Facebook, continue with phone number ko kuma with email, dukkanin zaka iya amfani da kowanne. So kai ne aka select yayin da phone number ne ko email ko Facebook ɗinka, duka zaka iya kowanne da kowanne, kai ba matsala, da kowanne zaka iya yi. So kai tsaye ni yanzu kamar da kuke ni, bara ne selecting, tunda mu yanzu za mu creating sabon account ne. So kana yin selecting, kana shiga, zai baka dama kai creating username, zai baka dama ka rubuta username. Idan ka rubuta username, kai tsaye zai wuce maka wajen, zaka danna next. Idan ka danna next kuma zai nuna baka sa sunan wanda ya invite ɗinka. Kamar yadda kuke gani haka zai nuna maka, wannan shine yake nuna maka sa sunan wanda ya invite ɗinka. So dole sai ka sa wasu code a nan wajen. Code ɗin da zaka sa a nan wajen, kamar yadda kuke gani, shine kamar yadda kuke gani, gashi nan bara rubuta, zaka sa Abdullahi 889, su ne wannan code ɗin ya kasa. So amma farko kafin ya nuna baka nan wajen, zai fara nuna baka kai ma kai creating username ɗinka. Kai ma sai kai creating username ɗinka ne zaka iya sa sunanka ko ma da me ka ga dama ka sa a username. Kana wuce wajen username shine zai buɗe maka nan wajen, zai ce wane ne inviting ɗinka. So ne sai ka sa wannan code ɗin. Wannan code ɗin zaka sa kamar yadda kuke shine Abdullahi 889. So kana sa code sai ka na submit. So kana yana submit, kamar yadda kuke gani, gashi ya riga ya buɗe mana "Welcome to Pi Network, new cryptocurrency". Gashi ya riga ya buɗe mana. Cikin wannan application ne muke mining cryptocurrency kyauta. Idan muka danna get started, mu ƙara danna nan wajen, duk bayan 24 hours ne fa kawai zaka dinga shiga kana danna nan wajen. Kamar yadda kuke gani, gashi nan mun riga mun fara wannan mine din, ya fara daga guda ɗaya. Gashi nan your balance, Pi community channel ne, screen background, dukkanin zaka yi ta wucewa har ya gama buɗe maka baki ɗaya dashboard. So gashi nan ya riga ya gama buɗe mana. Sunan ne in zaka shiga zaka duba wajen username ɗinka ne, an password da komai da komai. So wannan dai shine dashboard ɗinka. Wannan kamar yadda kuke, duk bayan 24 hours zaka dinga shiga kana mining wannan coins. Sai maka duba da kanan sama, gashi za ga time nan ya fara din. Gashi yanzu sauran kimanin awa 23 da minti 50 da wani abu mu ƙara shiga, mu ƙara danna, mu ƙara claiming wannan coins ɗin. So duk bayan wa'annan awannin ne zaka dinga shiga kana mining wannan coins ɗin na Pi Network. Kamar yadda kuke ni, wannan shine dashboard ɗinka. Gashi nan "Welcome to Pi Network". Ga wayan chat nan, zaka iya chat da wasu wanda kai invite ɗin su, kuma dai zaka iya shiga nan ka zo kai chat da mutane da dama. Sunan a cikin shi idan ka duba akwai features da dama, akwai abubuwa da dama, mutanen da kai referral ne, ga inda ka dinga shiga kana mining duk bayan 24 hours. Wannan duk wani bayani ya ka duba. So kai tsaye bayan ka tabbatar ka shigo haka, zaka wuce kanan sama, ga wasu layuka nan guda uku da kanan sama zaka danna. Kana danna ga zai buɗe maka home ne, browser ne, n find ne, gashi nan n team, quotes ne, chat ne, gashi nan duka zai buɗe maka haka. Ga wajen yanzu zaka je ka follow ɗinsu a Facebook ne ko Instagram ko Twitter, dukkan zaka iya zuwa ka je ka duba. So kai tsaye bayan ka je ka shiga, sai ka daga nan ga inda ya sa profile nan daga nan ƙasa, ga profile nan daga can ƙasa ƙarshe, sai ka danna kan profile. Kamar da kuke gani, bayan mun je mun danna kan profile, kai tsaye zai buɗe wannan wajen. Ga full name ɗinka, ga username ɗinka, ga wanda ya invite ɗinka, sai ga referral code ɗinka. Idan muka duba daga can ƙasa kuma, ga shawo ga wannan account verifying. Wajen account verifying ɗin za ku ga shi wannan phone number, sai Facebook, sai email. So ina abubuwan suna da matuƙar amfani, duka sai ka sa su. So na farko abin za mu yi a nan wajen, da yake wannan sabon account ne yanzu muka buɗe shi, ga shi wajen phone number ga wannan mana add phone number. So yanzu za mu fara sa phone number. So amma ka idan ba wai sabon account mai daman ka ɗaya kana mining, daman ka riga ka sa phone number ka, so yanzu ba sai ka sa phone number ba, kawai verifying phone number zaka je akai, kuma zauna maka duka yadda zaka in Allah yarda. So ga shi kan ɗauke, zan fara add phone number a wannan sabon account ɗin. Bayan ka danna, gashi na add phone number, zai nuna maka your country, sai ka select country ɗinka. Bari in duba Nigeria. So idan ba Nigeria kake ba, kai ma kuma zaka iya duba wani country kake, sai ka je ka select a wani country kake. So yanzu gashi nan bari duba Nigeria. Bari je can ƙasa wajen N, sai in duba Nigeria, sai in sa.
Gashi nan na kusa zuwa N, gashi na zo M. So ga N nan, ga Nigeria nan. So bayan na Nigeria, gashi nan new phone number, sai na selecting sabuwar phone number aka sa. Idan ka sa phone number wanda wani ya taba amfani da ita ya mining wannan question, so gaskiya ba zai ba. So gashi nan, bayan na sa phone number ko sai zo kanan ƙasa inda ya ce min wannan add nan, sai na waje add ɗin nan. So kamar da yake ni, gashi nan na riga na sa phone number na nan wajen. Kun ga wannan phone number ce wanda wani bai taɓa amfani da ita ba yayi mining wannan coins na Pi Network. So bayan na tabbatar na sa, idan muka duba yanzu, gashi kamar da yake ni, ga wajen phone number nan, ga ya ce mana account verification. So gashi nan ya nuna mana Facebook ne, email ne, sannan ga phone number nan. Da muka duba wajen wannan phone number, za ku ga ya sa uku adda, ga ya sa uku. So amma yanzu gashi ya sa mana verify. So yanzu za mu verify na phone number, dama shi mai matuƙar muhimmanci. Za mu verify na phone number kuma, sannan za mu verify na email, sannan kuma za mu verify na Facebook, duka in Allah ya da cikin wannan bidiyon. So yanzu farko ka tabbatar ka haka, za ka je ka ɗauka phone number ka wanda ka sa ta a nan wajen. Za ka je ka sa kuɗi a phone number ka, ka sa ko ₦50 ko ₦30 ko ma dai nawa ne, tunda kamar yadda ka san yanzu ya da ka tura message, dole dama akwai ɗan wani fee wanda za a ɗan cire baka, ɗan wani charges haka. So za ka je ka ɗan sa. Sai kuma phone number, sai ka tabbatar ka sa phone number a cikin wannan wayan. Ka tabbatar ka sa phone number, ka dawo da phone number cikin wannan wayar da za ka yi amfani da ita na Pi Network nan. So kamar yadda yake ne, bayan ka tabbatar SIM ɗinka, ka dawo da SIM ɗinka zuwa cikin wannan wayan, SIM ɗinka da ka sa a nan wajen, ka dawo da SIM ɗinka zuwa cikin wannan wayan wanda Pi Network ɗinka yake ciki. So kai tsaye zaka duba da kanan ƙasa, gashi ya ce maka account verify, da ƙasa account verify, gashi ya ce maka phone number da kanan wajen kenan. Sai ka zo da gefen phone number, gashi ya ce maka verify, sai ka yi wajen verify ɗin. So kana dannawa zai buɗe maka nan wajen. Gashi nan verify your phone number, gashi nan send a code to out phone number verification service in USA. So haka za ga wuna baka mutane dama su tunanin wai ko phone number USA ne ko ina ne ko ina ne. So ba haka za ka yi ba. Da kanan ƙasa idan muka duba ƙasan wannan start nan, gashi ga ya ce maka manual instruction. Da kanan ƙasa wannan start nan kenan, gashi nan manual instruction. So kai tsaye ka danna wajen, kana danna, gashi nan manual step, gashi ya ce maka please set a text message CMC out phone number verification service USA which following elements. So haka zai nuna maka haka. Ga wannan phone number za ga ya baka wata phone number. Idan muka duba ta nan, nayi copy ɗinta, za ga ya baka wannan phone number. Sorry, za ga ya baka wannan phone number. Da farko phone number gashi nan plus. So wannan phone number za ka yi copy wannan phone number kamar yadda kuke gashi nan. Ba ne copy nawa wanda aka bani, gashi na yi copy wannan phone number. Zarar ka tabbatar ka yi copy wannan phone number, sai ka fita. Kana fita kawai sai ka je ka shiga cikin wayarka, sai ka je ka shiga kamar za ka tura, kamar za ka yi saving wannan phone number, sai ka yi saving wannan phone number. Ga phone number na kamar yadda kuke ni, idan ka duba shi na ma na riga na yi saving phone number, na riga na sa wata fi, gashi na sa PI, na riga na yi saving wannan phone number. So kai ma bayan ka ɗauka phone number, za ka je ka saving phone number a cikin wayarka. Za ka je ka saving wannan phone number, za ka yi saving ɗinta a cikin wayarka. Zarar ka tabbatar ka yi saving phone number a cikin wayarka, ka rubuta, za ka iya rubuta Pi Network ne ko ma me ko sunan ka ne ga dama ka rubuta, sai ka dawo cikin nan. So kana dawowa cikin nan, ga wannan wasu lambobi nan guda huɗu an baka su daga nan ƙasa. Wa'innan lambobin za ka copy wannan lambobin. Gashi na riga na yi copy wannan lambobin. Bayan na yi copy wannan lambobin, sai na koma cikin wannan phone number. Yanzu cikin wannan phone number sai in shiga, sai in tura musu message. Wannan code da suka bani guda huɗu, don ka duba ga wani code wanda suka bani guda huɗu, gashi na riga na yi copy. So zaka je ka shiga, sai ka tura musu wannan code din a wannan phone number da suka baka, a wannan phone number wanda muka ɗauke ta muka sa mata suna Pi. So wannan code din guda huɗu wanda suka baka, za ka yi copy din code din, sai ka daga nan sai ka yi paste din su, sai ka tura musu code din. Gashi kamar yadda kuke ni, wannan duk wasu lambobi ne wanda na tura na sauran account na Pi Network wanda duka ne verify din su. Kai ma haka za ka copy wannan number. Kana copy kawai sai ka yi tura musu. So gashi kamar yadda kuke ni, gashi na riga na tura musu. Kana an tura musu haka, sai ka ɗan jira kaɗan. So gashi nan kamar yadda kuke ni, gashi na riga na tura. Gashi nan kamar yadda kuke ni, ga Pi Network nan ma sun tura min "Your phone number is verified." Gashi nan congratulations, sun riga sun tura min sako. So kana tura ka ɗan jira kaɗan, shikenan yanzu phone number ka ta riga ta yi verify. Kawai sai ka dawo nan, gashi nan sai ka nuna musu kawai ka tura, "I have sent", ka tura musu. Gashi nan "Your phone number is now successfully verified." Gashi nan close, sai mu closing. So yanzu kai tsaye kamar yadda kuke ni, ga phone number nan ta riga ta yi verify. Abu na gaba kuma, kamar yadda kuke ni, da kanan ƙasa kuma idan muka duba shago gashi mana Facebook verify, sai mu danna kan Facebook. Muna danna kan Facebook, sai mu kuma danna, yanzu zai kai mu yan direct, zai buɗe mana cikin Facebook ɗin mu ne. So kamar yadda kuke yana buɗe mana cikin Facebook ɗin mu, zai ba mu dama ka login Facebook account ɗinka. Kamar yadda kuke kana yin login Facebook account ɗinka, gashi na ga shi ma yana an jujjuya baka, yana juya baka. Kun ga wannan Facebook account na taɓa amfani da shi ne. So amma kana shiga yana an jujjuya baka, shi ma Facebook account ɗin shi ma za ga ya baka marking ya riga ya verify. So amma wannan Facebook account ɗin da na shiga, saboda na taɓa verify na wani da shi ne, idan da na taɓa yi da shi, so ba zai yi kuma na ƙara yi da shi ba, dole sai ne sau ɗaya. So in da ka danna wajen Facebook ɗin nan, kana danna zai shigar da kai cikin Facebook. Yana shigar da kai, zai iya baka dama ya ce ka sa password ɗinka na Facebook. Kana sawa, zai nuna baka Facebook shi ma ya verify, yayi marking kamar yadda na phone number yi. Sai na ƙasan nan, shi ko na ƙasan nan gashi email, sai mu danna kan email nan, sai ka sa email ɗinka. Nan za ka sa email ɗinka. Ba shi kamar yadda kuke ni, daga nan bara rubuta email ɗina. So aka rubuta email ɗinka nan dai. Gaskiya da duk wajen phone number yana shine mai ɗan yawan da yake ba mutane wuya. Nan sa nan na san kowa da kowa zai iya yi. Gashi na riga na danna verify your email.
Sai in danna kan verify. So ina danna kan verify, kamar yadda kuke, za su tura min sako zuwa email ɗina. Suna tura min sako zuwa email ɗina, zan je shiga cikin email ɗin, sai na clicking saƙon da suka tura min. Ina yin clicking saƙon da suka tura min, shikenan zai buɗe min. Shi ma ga sun ce min, "Congratulations, your email has been verified." Na riga na yi verify na email ɗina. So shikenan, wannan ita ce hanyar da za ka yi verify. Za ka yi verify ga kamar yadda kuke gani, gashi nan da gashi nan, da yake akwai ɗan matsalar network, gashi na ta samun error. So amma nan dai duk ba sai na yi ba. Nan waje ne mai sauƙi wanda kowa zai iya yi. Kowa zai iya verify na phone number, sannan kuma kowa zai iya, sorry, kowa zai iya verify na Facebook, sannan kuma kowa zai iya verify na email. So da mun phone number ne kawai mai wuya. Kuma ga phone number kamar yadda kuke dama ita ce zauna bakwai da kowa da kowa zai yi. Kowa da kowa ya riga ya verify na phone number. So ka samu ka verify na phone number, domin duk cikin wannan abun ya fi kowanne important. Shine mai matuƙar muhimmanci wanda ya kamata ka samu kai a cikin wannan account naka na Pi Network. Idan kuma kai sabon, sai bayan 24 hours kawai ka dinga shigowa kana danna nan wajen, kana dannawa, zaka dinga claiming coins ɗinka, kuma kana tara wannan coins naka. Wannan coins ɗin ya kamata ka samu ka tara shi da yawa, ka samu kai referral wasu da link ɗinka. Idan kai referral wasu da wannan link ɗin naka, so gaskiya mining ɗinka na Pi Network zai gudu. Kuma dimo mining ɗinka ya gudu, za ga wannan coins naka ya ƙaru. Wannan coins wanda in Allah ya yarda an kusa ai launching wannan coins, kuma muna tunanin insha Allah yanzu ai launching shi, duk guda ɗaya ba zai kasa dala 100 ba, ko ma da a ce bai kai dala 100 ba a lokacin da ai launching. So gaskiya wannan coins ɗin kusa kusa zaka iya ganin ya kai wannan dala 100, domin gaskiya halin da muke cikin yanzu ya shiga wani tsari ne wanda kuma tsarin da wannan coins ya shiga gaskiya tsari ne wanda zai ƙara taimaka ma wannan project ɗin. Wannan coins wanda halin da muke cikin sama da mutane miliyan 10 ne wanda suke mining a cikin wannan Pi Network ɗin. So ina fatan kun daɗin wannan bidiyon. Kar ku manta ku danna mu alamar like, subscribe a wannan bidiyon. Wassalamu alaikum.